Wannan bidiyo shine na shida a jerin bidiyoyi da nake muku mai suna "Ya zan zama ɗan crypto". Kuma wannan bidiyon zan muku shine akan wani exchanger da amfaninsa ya fi na Binance. In ba ku manta ba, na gabatar muku da bidiyo na ɗaya har zuwa na biyar akan Binance. To yanzu za mu ɗora da wannan sabon exchanger ɗin da yake da matuƙar amfani, wadda in dai kana harkar crypto ya kamata a ce ka mallaki wannan exchanger ɗin. Kaɗan daga cikin amfanin ta kwa shine ana yawan kawowa sababbin coin a cikinta waɗanda za ka iya trending ɗinsu ka ci riba. Saboda coin tun kafin a kawo shi suna iya sanarwa da cewa nan da kwana kaza ga coin ɗin da za a fitar da shi. Yin hakan yana da amfani sosai ga masu yin trending. Shi zai baka dama ka iya sanin sabon coin ka siye shi tun yana farashi ɗan kaɗan har ma ka ci riba. Bacin wannan kuma, shi wannan exchanger ɗin ba su ƙayyade limit na P2P ba. Kamar yadda in a Binance ne, in kana da kuɗi bai kai ₦4,000 ba, ba za ka iya sai da shi ba. To a cikin wannan exchanger ɗin, in dai kana da kuɗin da ya kai 800 i sama, to za ka iya sai da shi kuma kuɗin zai shiga account ɗinka. Da dai makamantan amfanoni da wannan exchanger ɗin yake da shi, Binance baya da shi da kuma wasu sauran exchanger ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo ni zuwa cikin wannan bidiyo domin ku ga ya za ku fara amfani da wannan exchanger ɗin. Da farko ku duba description, za ku ga na ajiye muku link da in kun taɓa zai kawo ku ku yi rijistan wannan exchanger ɗin. In kuma a TikTok ɗina kake kallon wannan bidiyon, ga nan namba na akan screen, ka bi ni zuwa WhatsApp ka mun magana. Kana shiga DM ɗina a WhatsApp ka ce part 6, ka rubuta kama haka yadda kuke gani. Kar ka yi sallama ko wani abu, iya part 6 za ka aika, take za a aiko maka link ɗin da za ka taɓa domin ka yi rijistan wannan exchanger. Yana kawo ka waje kamar haka, iya abin da za ka yi shine za ka saka email ɗinka a sama, watan Gmail kenan. Ƙasa kuma za ka saka password. Password ɗin ana buƙatan ka sa strong password. Yadda strong password yake kwa shine za ka saka ɗaya daga cikin symbol. Misali ga shi kamar yadda in ke sakawa. Na saka at, sai kuma na saka Ahmad. A ɗin farko ɗin ya kasance capital letter. To kai ma an ka tashi, ko me ne sunanka ko kuma me za ka sa password ɗin, na farkon da ya kasance capital letter. Sannan ka gama sakawa, ƙarshen ka haɗa da lambobi. Kamar yadda ni gashi nan na haɗa da lambobi a gaban. To kamar haka ake sa strong password. In kai saɓanin haka ba zai yi ba, wannan misali na muku. To sai ka zo ka ƙasa nan wajen da ka ga an ce maka na referral ɗin nan, already in link ɗin ka biyo za ka gan shi a wajen. Sai kuma nan wajen sai ka taɓa ka saka good a wajen. Daga nan sai ka danna kai creating account. Kana dannawa za su tura maka OTP code akan Gmail ɗinka. To sai ka shiga zuwa cikin Gmail ɗinka, sai ka duba ka gani, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka ɗauko wayannan lambobin, sai ka zo ka saka a nan wajen. Kana sakawa, in ka danna zai wuce, shikenan ka yi rijistan wannan exchanger ɗin. Sai abu na gaba da za ka yi shine za ka yi downloading ɗinta domin ka yi installing ɗin application ɗinta akan wayanka. Kana taɓa nan wajen da kuke gani, zai fara maka downloading, gashi nan kamar haka. Bayan ya gama downloading, ka yi installing ɗinta ka buɗe, za ta nuna maka waje kamar haka. Sai ka taɓa nan wajen da kuke gani, sannan sai ka taɓa wajen da aka ce maka log in and sign up ɗin nan. Sai ka taɓa wajen da aka ce maka log in, gashi nan kamar haka. To daga nan sai ka saka wannan Gmail ɗin naka da password ɗin naka, sannan sai ka danna. Za su ƙara tura maka OTP akan Gmail ɗinka, sai ka je ka kwafo, sai ka ƙara sakawa. To shikenan, daga nan exchanger ɗin ya hau kan application ɗin naka. Sai abu na gaba da za ka yi watan shine verification ko kuma ce KYC. Ma'anar KYC shine know your customer. In kai wannan abin ne za su tabbatar da cewa eh, kai ɗin na ƙwarai ne, ba wani fake account ake so a yi ba dan a yaudari wani. Za ka ga sun nuna maka pop-up message kamar haka, za su ce maka kai upgrading na KYC. To sai ka taɓa. Kana taɓawa zai nuna maka waje kamar haka. Kana taɓawa zai nuna maka waje kamar haka. Zai buƙaci ka sa ƙasanka, sai ka saka Najeriya a nan, nan wajen ma ka saka Najeriya. Daga nan sai ka saka first name, last name da sauran abubuwa, gashi nan kamar yadda kuke gani ina cikewa.
A nan wajen da ya ce maka ka saka ID, za ka saka NIN number ɗinka ne ko kuma BIN number. Watan in kana amfani da voters card, in ka duba jikin voters card ɗinka akwai wani waje da za an sa maka BIN, VIN. To lambobin da suke gaba su za ka kwafa ka saka a nan. In kuma da national ID card kake amfani, za ka ga NIN number, shi ma sai ka kwafe su ka sa a wajen. To daga nan in ka danna zai ce maka za ka ɗauki hoto na shi ID card ɗin naka.
In kana da hoton ID card ɗin a wayarka ma za ka iya amfani da shi, in kuma baka da shi to dole sai ka ɗauka. Kuma suna so ka ɗauke shi ne high quality tukunna yayi. To za ka shigo nan wajen kamar yadda kuke gani, zai baka dama ka ɗauki ID card ɗin naka ta gaba. To sai ka seta shi, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka ɗauka. To bacin ka gama ɗauka, sai ka danna ya wuce. In yi upload ya hau, sai ka ƙara dannawa, sai ka ɗauki hoton bayan ID card ɗin naka. In kuma ya kasance kana amfani da national ID card ne wanda ba plastic ba, in ya nuna ma ka ɗauki bayan, za ka iya ƙara ɗaukan gaban again sai ka saka shi. To amma nan da ke nina plastic ne, kuma an fi son ma plastic ɗin, to sai ka yi amfani da bayan shi ma sai ka saka. To daga nan in ka danna zai nuna maka waje kamar haka, ya gama hawa, sai ya ce maka ka yi uploading na fiskanka. Za ka ɗauki hoton fiskanka domin su tantance ka, su gane cewa ID card ɗin da ka saka da bayanan naka ne. To sai ka shiga, gashi nan. In ka gama saita fuskanka, sai ka danna "I am ready", sai ka ɗauki hoton shi ma, ka samu waje mai ɗan haske mai kyau ka yi. To da zarar ka gama, zai saka maka yana pending, watan under review kenan. Kamar yanzu in kun yi back, in kun dawo nan wajen, za ku gani gashi nan wajen security center ɗin nan ya ce maka pending. To za ka ƙyale shi zuwa kamar minti 30 ko awa ɗaya, kana dawowa sai ka duba ka gani. To yanzu ba mu jira shi zuwa wannan lokacin. Bayan minti 30, in ka dawo cikin exchanger ɗin, sai ka danna nan wajen domin ka duba ga verifying ɗin naka yayi ko bai yi ba. A nan wajen da aka ce maka security center, za ka ga ya saka maka kamar haka in yayi verifying. A ɗazu ya saka pending ne, kun ga yanzu kuma ya gama verifying. To sai ka taɓa kan security center ɗin. Wajen da aka ce maka identity verification, za ka ga ya sa maka KYC2 a gaban nan. To ka yi verifying kenan. To sai kuma verifying na biyu, wadda shi ma ana buƙatan ka yi domin ka iya amfani da kuɗi da yawa. Amma ko da baka yi verifying na biyun ba, za ka iya amfani da shi, amma kuma ba za ka iya yin amfani da dala sama da 8,000 ba, ko in ce miliyan 8 ba. To dama muna ai ba ma amfani da ya kai wa'annan dalolin. To amma dai saboda tsaro, in kana so sai ka danna verifying now, sai ka yi verifying na biyu. Iya abin kwa da zaka saka a wannan shi ma zaka saka country ɗinka ne kamar yadda kai a baya. Gashi nan, misali in kai ɗan Najeriya ne ko ma kai ɗan wace ƙasa ne, zaka iya sakawa. Providing a city sai ka saka. To daga nan, ga nan ƙasan nan an ce maka postal code. To ta yaya za ka yi ka samu postal code ɗinka? Duk da optional ne ma, za ka iya sawa in kana so, in ka san postal code ɗinka. In kuma baka sani ba, za ka iya ƙyale shi. So to yanzu ba mu ƙyale shi haka kawai, sai ka danna submit. To daga nan shikenan, shi ma zai tafi under review, zai tsaya a pending, wanda shi ma in yi verifying, in ka dawo za ka ga nan wajen KYC2 ɗin nan ya koma KYC3. To ka gama verifying ɗin shi wannan exchanger ɗin kenan. To sai abu na gaba da za ka yi shine ana buƙatan ka yi adding ɗin number wayanka. Wannan Google Authentication ɗin zan nuna muku yadda za ku yi amfani da shi, amma sai a bidiyo na gaba. Da dai sauran sita-sita da za ka yi a cikin wa'inda ga su nan, in kun duba su payment, su anti-phishing code, duk zan gaya muku amfanin su da kuma sita-sitansu da ake yi da ma sauran wasu abubuwa da ake yi da ita exchanger ɗin nan. Kafin nan mu tsallaka zuwa trading ɗinta, zan nuna muku yadda ake wasu 'yan trading a cikinsa da yawa, da yadda aka siya da yadda za ka siyar da dai abubuwa da dama kamar yadda na muku a Binance. To na gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan channel. Ni ne naku Saddiq.